Masu son sai sun birge yan bid'a, wallahi kuna wahala ne a banza, kuma kuna so ku salwantar da sunna ne. In dai malami mai kiran kanshi Ahlus sunna yana so yayi wa'azin da dan dariƙa zai ji daɗi ya yabe shi, to ba za ka yi sunna ba. Amma kawai kai bayanin sunna yadda take, mai son ka ya so ka a haka, mai kin ka ma ya ƙi ka a haka, ka nemi yardar Allah ba ta mutane ba. Saboda misalin yan bid'a a babin yarda da kai kamar misalin Yahudawa ne da Nasara. Ka san ba Yahude duk abin da ka yi ko ba Nasare ba zai taba son ka ba sai ka bi hanyar shi. To haka ɗan bid'a yake. Duk yadda ka ga yan bid'a sun zo sun rungume ka, aka ce an samu fahimtar juna, an samu takaru, kusanci da juna, wallahi ko a daɗe ko kar a daɗe sai ka ji sun duro saman ka. Yanzu in ka ɗauka ba a yi mata a Kano ba, an yi mata a ko wannan ɗan ɗariƙa daga cikin 'yan ɗariƙun da maɗatai ake ce mai kowa ya daina sugar Ahlus sunna? Bai daina ba. Amma su waɗancan masu kiran kan su Ahlus sunna ɗin nan, a kan su ne jirgin ya juye, wanda suka koma aibata 'yan uwansu Ahlus sunna masu raddi da irin salon da suke ganin usulubin bai dace ba, suna kushe su. A lokaci ɗaya wancan yana ya ci gaba da sukar sunna, ba wa daina yi ba, ba daina yi ba. Da haka inda kana son ka huta, ka daina yadda neman dan bid'a ko Ahlus sunna, ba kowa zai yarda da kai ba. Don wani ya yi son sunna a yi mata shan koko, shan kunu mai zafi, haka yake so a yi mata. Wani kuma ya yi son a ɗora ta a yi mata kwalalar yadda ake kwalalar hura. Haka Allah ya ɗabi'u mutane daban-daban. Wani mai zafi, haka ɗabi'ar shi take, wani kuma mai laushi, wani kuma tsaka-tsakiya. Har sahabbai haka ɗabi'ar su take a ɗabi'a ta halitta. Umar bin Khattab a wani ɓangare za ka sa shi cikin waɗanda ba su da wasa? Abubakar Siddiq. Amma Umar sai ya isar da gaskiya da salon shi, Abubakar ma ya isar da gaskiya da salon shi, kuma kowanne saƙon ya isa. Shi ne ake buƙata da, shi ne ake buƙata da. Amma yanzu waɗannan da kaga sun mai da wani uslubi, sun mai da uslubi wani salo. Me uslubi? Shine salo. Sun mai da salo ya koma shine asulin abin da ake so kawai a da'awa. Sun mayar da hankalinsu gaba ɗaya a can, tare da cewa su da suke ganin suna da salon ba su raddi kan bid'a. Wannan nake so ku fahimci hadarin abin da suke yi. In kana raddi, kana yaƙar bid'a, sai wani ya hito ya yi salon da bai dace ba, sai ka ce wani salon da kai bai yi ba, sai mu ce duk gyara kake nan, kana ƙoƙarin ka rusa bid'a ne, nan kuma kana so kai gyara. Amma wani ya zo isar da gaskiya sai ya kuskure a salon shi, sai ya zama to shi kake faɗa da shi, wanda nashi kuskuren ya yi muni, shi kuma ka shafa mai lafiya. To me ya kai? Faɗa da sunna ne da ƙarshe za ka yi. Ba muna cewa duk salon da za a isar da sunna ba daidai ne, a'a, ba haka muke cewa. Akwai salon da in ka yi shi dole a yi maka inkari. Annabi alaihi salatu wassalam ana zaune a masallaci, wani shigo ya yi tsari, sahabbai suka tashi suka yi mai tsawa. Hadisin yana Bukhari. Wannan salon da suka yi aiki da shi, annabi ya musu inkari shi. Kenan akwai lokacin da za ka yi aiki da wani salo a yi inkari shi. To amma annabi da ya inkarin nasu salon, shi wanda ya tsari bai mai bayani ba, ya mishi bayani. To kai kuma mai kuskuren salon, in ta tabbata kuskure shi kadai kake ma inkari, waɗannan yan bidan ko sun tsira daga gare ka, saboda kana son ka birge su. An fahimci wannan? Har gaji mutum ya zo yana cewa wai dattijo dan bid'a bai kamata ana magana kan shi ba. Wai dattijo mutum ya misali sai ce Dahiru Bauchi yadda ya tsufa yanzu, duk tsohon Dahiru Bauchi ya kai shaidan da su da shaidan wa ya tsohi wani. Amma dan Allah kullum ba ana wazi yana da gargazar shaidan ba, haka ne ko ba haka ba? Duk tsohon Dahiru Bauchi ya kai shaidan? Bai kai shaidan ba. Amma ya hana a yi wazi kan shaidan. Ba cewa ake a zage shi ba, zagi baya cikin karantarwa. Ba cewa ake a shiga mutuncin shi ba, shakhsiyar shi ba, wannan baya cikin karantarwa Ahlus sunna. Amma za a yi rugu-rugu da bid'ar da yake magana kanta, kuma za a nuna mutane cewa gimshiki ne a bid'a, kuma mutane su daina sauraren shi, su bar ɗaukar addini da gare shi.
To sai ka ce a ai kai a matsayinka na yaro bai kamata kai wannan. To kai da ka tsohon, ina naka bayani? To daga ƙarshe waɗannan mutane me za su yi? Sunna ce kawai za su rusa. Shi yasa kuka ji waɗansu suna ce musu 'yan usulubi ɗin nan. Yawa, usulubiyawa kenan.